Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansaru Da'awatis Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muna 26 ga watan Sha'aban, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 14 ga watan biyu, miladiya ta 2026, wanda sanarwa ta gabatar za mu muhadara akan abin da ya shafi Ramadan. Wannan muhadara za mu tattauna musamman akan abin da ya shafi mafi falalar ibadu da ya kamata a yi a cikin watan Ramadan. Sannan kuma za mu magana akan falaloli daga cikin falaloli na watan Ramadan. Sannan za mu ji wani sakamako da ake samu ga musamman masu yin azumin watan Ramadan. Wannan shine a dunkule abin da za mu tattauna a kansa insha Allahu. Abu na farko, ya kamata mu san ma'anar shi azumi. Idan aka ce as-sawm, ana nufin al-imsak. As-sawmu luga kenan. Azumi a harshen Larabci shine al-imsak, kamewa, a kame daga yin wani abu. Domin kamar Nana Maryam alaiha salam lokacin da ta ce inni nazartu lirrahmani sauman falan ukallima al-yawma insiya. Kaga inni nazartu lirrahmani sauman, mahalli shahid, tace na yi bakance ga Allah ar-Rahman, zan kame, shine sauman, zan kame daga yin magana, falan ukallima al-yawma insiya, ba wani dan adam da zan sake wa magana. To shine a daidai wannan lokaci da ta ɗau wannan cikin Isa alaihi salam. Kaga kai surara, kaga shine a saumu luga kina al-imsak, shine a kame daga yin wani. Sannan a saumu istilahan a wajen malamai shine al-imsaku, ma'ana al-imsaku an shahawatai albatan wal farj bi niyyati ta'abbudi min dulu'i shamsi ila ghurubi shams. Shine a ɓangaren musulunci shine al-imsaku bi niyyati ta'abbud, mutum ya kame da niyyar yin bauta, an shahawatai albatan wal farj ko alfarj wa baɗan, shine mutum ya kame daga sha'awa ɗin nan guda biyu, ta ciki da kuma al'aura. Ba cin abinci, ba shan abin sha, ba jima'i. Min dulu'i shamsi, tun daga bullowar alfijir, ila gurubi shamsi, har zuwa faduwar rana. Kaga sai da aka ce bi niyyati ta'abbud, Da niyyar bauta zaka kame. Idan mutum niyya ita take bambanta abin da yake al'ada, tana bambance al'ada. Kamar misali, mutum ne zai zo ya ƙi cin abinci tun daga safe har ya kai magariba, ba shi da ladan azumi tunda bai yi niyyar yin azumin ba. Amma da ya yi niyyar cewa yau da aka waye gari, musamman na nafila, bai samu abincin da zai ci ba, sai ya ce to shikenan, bari in zarce da azumi kawai. To nan ko da bai yi sahur ba, zai samu ladan azumi saboda niyyar bautar Allah ya. Niyya ita take bambance al'ada da ibada. Kamar wanka, akwai sifatul ijza da sifatu kamal da muka bayani a karatu da muka yi kwanaki. Wankan janaba ko wankan ibada, akan iya yin wanda yake mai alola da wanke kai da raba jiki tsagi biyu da sauransu, da kuma wanda mutum zai zo ya tsaya ya kwara ruwa a jikinsa ko ina, ya kurkure bakinsa, ya shaƙa ruwa. Wannan shi ma yayi. Idan mutum ya shiga ban ɗaki sai ya samu ruwa ya kwara a ko ina a jikinsa, ma'ana littabarrudi, dan jika jikinsa ya samu sanyi, kaga wannan ba ibada ba. Amma kuma da zai shiga ban ɗaki da niyyar ya kau da janaba da take jikinsa, ko da ruwan ya ɗiba ya kwara ko ina jikinsa ya game da ruwa, ya yi ibada, zai samu ladan wanka. An gane ko? To shi yasa aka ce azumi a nan shine kamewa daga sha'awa guda biyun nan, ta ciki da farji, da niyyar bauta Allah maɗaukin sarki, tun daga kullowa alfijir, asuba kenan, har zuwa faɗuwar rana. Azumi yana daga cikin ibadu ko kuma rukunai daga cikin rukunan musulunci guda biyar ɗin nan. Azumi yana cikin rukunai musulunci. Bayan sallah akwai zakka, akwai azumi, shi ma yana ciki. Kaga ibada ce mai girma. Sannan kuma shi azumi, daga cikin falalarsa, ibada ce wacce dukkan ibadu an faɗi ladanta banda azumi, domin Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni zan sa kanka da shi. Allah kaɗai ya bawa kansa sanin ladan da zai ba wa masu azumi. Duk ibada zaka za an ce an yi alkawari ga masu ibada kaza, gafara ce, aljanna ce, wace. Amma azumi sai ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni zan sa kanka da shi, saboda falalarsa da girmansa. A cikin aljanna akwai wata ƙofa da ake ce mata Arrayyan, la yadkhuluha illa sa'imun. Ba wanda za su shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Suna shiga sai a rufe ƙofa, ba wanda zai sake shiga, saboda falalar ibada ta azumi. Azumi ibada ce wacce take da falala saboda ibada ce ta sirri, ba wanda zai iya sanin kana azumi sai Allah. Domin ibada ce a sirrance, za ka iya shiga gida ka ci abincinka, ka sha ruwa, ka fito ka ce kana azumi. Amma saboda imani da neman lada wajen Allah subhanahu wata'ala, sai mutum ya kame din, ko mutane suna ganin sa ko ba sa ganin sa, ba zai ci abinci ba tun daga asuba har magariba, ba zai sha abin sha ba, ba zai jima'i ba da sauransu. To kaga wannan ibada ce wacce ake sa ran za ta zamto tana saurin karbuwa, kamar azumin nafila. Shi ma kaga idan ba na gama Garba ne, in mutum yana azumi ba lallai wani ma ya san mutum yana azumi ba har yayi ya gama, tunda wannan ibada ce wacce ba za a ganta a fuskar ka ba, ba za a ganta kana aikatawa ba, ba za a ganta kana yi daga banka ba. Misali, kai kaɗai ka sani sai Ubangijinka. To ne yana daga cikin falala azumi. Akwai abin da ya kamata mu lura da shi ƙwarai da gaske, musamman wannan ibada ta azumi da take gabato mu. Akwai mafi falalar ibada da ya kamata mu lura da su, kusan guda biyar ko sama da haka. Su ne ibadun da suka fi kowanne falala. Yana da kyau mu ji su mu aikata, domin azumi wasu da yawa sun tafi kafin wannan azumin, wasu ba za su kai ba, wasu za a fara da su ba za a gama da su ba, wasu in sun yi wannan shine na ƙarshe. To shi yasa ake samun iktinama, amana iktinamul furus, ka ribaci damammaki da Allah subhanahu wataala yake baka irin waɗannan. Ta'iwa shine azumin ka na ƙarshe, daga shi ba za ka sake ba in ka kai ƙarshen su ke. Wani ya mutu, wani kafin a shiga zai bar duniya, wani an fara ba za a gama da shi ba, wani kuma wannan shine na ƙarshen sa, ko da ya kai watakila wani lokacin ba lafiya.
To shi yasa ake so a kyautata abubuwa, a ribace shi, a yi aiki, a yi ibada tukuru, ibada ta gaske mai sunan ibada. Ya ayyuhal ladzina amanu haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haqqa tuqatihi ɗin nan, a ibada sosai. Na farko daga cikin ibadar da tafi falala a watan Ramadan shine siyam, ma'ana siyamul jawarih, azumin gabbai. Azumin gabbai. Da yawa mutane suna azumi, za su daina cin abinci dai su daina shan abin sha, amma kuma gabansu suna ba sa azumi. Me ake nufi da azumin gabbai? Shine mutum ya kame daga, ba wai ya taƙaitu akan kamewa daga cin abinci kawai da abin sha ba, a'a, zai kame harshensa daga giba da annamimanci. Giba shine cin naman mutum, ko zikir akhaka bima yakrah, ambatan dan uwanka da abin da baya so. Mutane suna azumi amma su kafa majalisa, wannan in ya wuce a ce kaza, wannan in ya wuce a ce kaza, ai zancen wani da wani, kuma kana azumi, harshen ka baya azumi kenan. To saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci a azumin mu, gaban mu su azumi, harshen ka ya kame daga giba, ba kai ba cin naman wani, ba annamimanci, haɗa wani da wani, ka je wajen wani ka ce wani kaza, ka je wajen wani ka ce wani kaza, dan ka lalata alaƙar su. Kana azumi kuma kana wani, har yanzu azumin ka bai cika ba. Sannan ka kame idanka daga kallon haram, batsa da duk abin da yake haram, dole idanka shi ma yayi azumi. Indai kana son azumin ka ya zamto cikakki, ba magana kallon abin da yake na haram lokacin da kake azumi. Wannan shi yake tabbatar da takawa, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shine attaqwa din. Azumi yana sa tsoron Allah, domin wanda yake azumi yana karyar da zuciyarsa. Mai yin azumi yana sa masa takawa, domin ibada ce ta sirri. Zuciya mai azumi tana karyewa daga har sha'awa. Shi yasa aka ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Matasa wanda ba su aure ba su ta azumi, kamar yadda maza Allah ya ce, domin yana rantsa idanu sannan kuma yana katange al'aura. Kaga wannan abu na farko, gabbai, shine yin azumin gabbai. Bayan ka kame daga cin abinci da abin sha, to bakinka ya kame, kar ka faɗi komai sai alkhairi lokacin da kake azumi. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, idan mutum ya zo ya zage ka ko ya la'ance ka ko ya gaya maka wata magana mara daɗi, ka ce inni mur'un sa'imun, ni mutum ne da nake azumi, inni sa'im, inni sa'im, ina azumi, ina azumi, ba zan iya faɗa da kai ba, ba zan iya zagin ka ba, ba zan iya sa'in sa da kai ba, sai ka bar shi. Kaga kenan harshen ka yayi azumi, ba zagi, ba la'anta, ba annamimanci, ba cin nama, ba ƙazafi. Duk wannan sai ka kame harshenka, shine fa azumi ba. Sannan idanka ka kame shi daga kallon haram, kalle-kalle, waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da fina-finai. Duk bai kamata mai azumi ya dinga wannan ɓata lokacinsa. Ka kunna fina-finai, wani series yake kallo tun daga farkon azumi har zuwa ƙarshensa, zai ce zan kalli guda 30 ko har 50. Wannan yayi asara. Shaharul Qur'an, watan Alqur'ani da ake so ka ribaci Alqur'ani, kai ta karanta, kai ta istighfari da salatin Annabi da ibadu kala kala. In ka gaji da wannan ka koma wannan, in ka gaji da wannan ka koma wannan. Qur'ani ne, in ka gaji koma na fulfulu, in ka gaji koma istighfari, in ka gaji koma salatin Annabi, in ka gaji kai ta tasbihi. Amma wai har kana da lokacin da zaka rinka kallon TV, ka kunna talabijin kana kallo, wannan asara ce babba. Kana yi wa kanka lahani ne. Wannan ba azumi kake ba, ba cikakken azumi kake ba. Ina laifin a ce Qur'ani kake kallo ko tafsiri? Wannan madalla da wannan, ai dai yana daga cikin abin da ake so a yi. Shi yake sa ake yawaita karanta tafsiri, ake tafsiri. Bayan karanta Qur'ani, to a dinga zuwa kuma inda ake karanta ma'anoninsa. Saboda haka duk mu ajiye komai na duniya, a naɗe su, a koma ga Allah. Wannan shine ibada ta farko mafi mahimmanci a cikin azumi. Sannan na biyu shine tilawatul Qur'an alkarim, karatun Alqur'ani Yana da matuƙar muhimmanci a cikin watan Ramadan, domin Allah ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shahar Ramadan, watan Ramadan shine wanda a cikinsa aka saukar da alqur'ani. Kaga shine a Ramadan. Sannan aka ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. A can kuma inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, shine lailatul mubaraka din. Mun saukar da shi a dare mai albarka. Shine a cikin daren Lailatul Qadr aka saukar da alqur'ani complete ɗinsa zuwa sama ko, sannan kuma ya zama an kawo shi da sama'i duniya. Daga nan kuma sai aka bar shi, sai aka dinga sauko da mufarriqan qur'ani, aya aya, sura sura. Wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala nasi ala muksin wa nazzalnahu tanzila. Kaga ala muksin aka ce an saukar da shi, ba duka aka dinga sauko da shi ba. Za a sauko da qur'ani wani lokacin, wani lokacin a sake saukowa har ya cika adadin wannan shekarun annabta din 23. An gane ko? Qur'ani, a yawaita karanta alqur'ani, domin Ramadan shaharul qur'ani, watan alqur'ani. An so ka yi katama, mafi karanci kai sauka alqur'ani guda ɗaya da mudarasa ɗinsa, sanin ma'anarsa da kuma tuntuntuni a cikin ma'anonin alqur'ani ɗin, kamar yadda manzo Allah yake aikatawa. Mala'ika Jibril yana zuwa duk Ramadan su yi sauka ta alqur'ani, suna mudarasa ta alqur'ani. To shekarar da zai ajali sai ya zo masa su biyu, sai ya gane cewa lallai wannan fa yana nuna cewa ajali na ne, ajalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mudarasa tare da mala'ika Jibril duk Ramadan, sai sun yi mudarasa, sun yi sauka alqur'ani. Min babi aula wanda ya fi cancanta mudi, mafi karanci aka ce kai sauka alqur'ani guda ɗaya. Masu ƙoƙari ma da qur'ani suna yi, wani sai ya 10, wani 30, wani 50, wani 100, ko wani sai yi. Saboda haka ai ta qur'ani, ai ta karatun alqur'ani. In haddace za ka yi ta, ka yi ta, ka ce to ina son gyara izu 30 ko 20 na ƙasa ko na sama, zan ɗauki izu ɗaya kullum misali nake ba, zan karanta shi so 100. Washe garin ka ɗauki izu na biyu shi ma so 100 ko 100, ka samu riba. Izu a ce duk izu ɗaya kake ɗauka, dama ka yi hadda ta ɗan samu rauni, ba sai ka yi ba da yawa ba. Kullum zan ɗauki izu ɗaya tun daga safe har dare, shi zan ta karantawa. Ka gaya ma hadda ba za ta yi kyau ba? Za ta gyaru. Kai ta karanta shi, sai ka ribaci wannan lokacin wata guda. Kaga in 30 ne ka gyara 30, za ka iya karasa 30 ɗin cikin ruwan sauƙi. In bibi ne haka. To saboda haka Ramadan watan alƙur'ani ne. In aka ce ƙur'ani kuma, duk abin da ya shafi alƙur'ani, tafsiri ne, inda ake karanta tafsiri shi ma ƙur'ani ne. Domin a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Mutane ba za su haɗu ba a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, alƙur'ani wannan kai masallaci, suna karanta alƙur'ani, suna madarasa ƙur'anin, suna karanta da ƙur'anin, ana koyansa ko kuma ana karanta ma'anoninsa, face nutsuwa ta lulluɓe su, ta sauka ta lulluɓe su gaba ɗaya, mala'iku sun kewaye su. Sannan sai Allah ya ambace su a wajen mala'iku wanda suke tare da shi, a jinjina musu. Shi yasa unguwar da ake wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne fa, irin wannan abubuwan da ake karatun Qur'ani na yara da ake da manya, ai ta karatun Qur'ani a masallaci. To unguwar fa alkhairi ne yake sauka da albarka. Yayin da aka ce an daina, to albarka ta ƙare, ta tafi daga wannan unguwa din. Saboda haka mutane su gode wa Allah, irin unguwannin da ake raya su da irin waɗannan karatuttuka ba ƙaramin abu ba ne. Wasu musibu da abubuwa a darajar wannan sai Allah ya ɗauki. Bala'i ya tunkaro ku, abubuwa sun tunkaro ku, amma darajar Qur'anin nan da kuke karantawa da hadisan nan da ake zama a karanta, to sai Allah ya tunkuɗe wannan bala'in sai ya koma. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci Qur'ani ayoyi ta karanta shi da mudarasa ɗinsa, shine a sanin ma'anoninsa, inda ake tafsiri a dinga zuwa, musamman a watan Ramadan. Ibada ta uku mafi muhimmanci daga cikin ibadun da ya kamata a lura da su a watan Ramadan shine qiyamul layl, at-tarawih wa tahajjud.
Tsayuwar dare shine tarawih da kuma tahajjudi, da abu ɗaya ne. Tarawih ita ce wacce ake yi bayan sallar isha'i. In aka idar da sallar isha'i a yi raka'a 11 ko 13, to shikenan an gama tarawih. Tana da falala matuƙar muhimmanci, ma'ana falala mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau mutum kai ya yi sakaci a ce tarawih ta wuce shi ko guda ɗaya a watan Ramadan. Bai kamata ba, in dai ba rashin lafiya ba ko wani uzuri babba. Yana da kyau a ce gaba ɗaya complete tarawih ɗin nan na wata guda ka same ta. Shi ne ka zo ka yi ta tare da liman, ta fi lada. Mata da maza a zo a yi, ya fi lada a yi a masallaci, ba kamar saɓanin salloli da suke na sauran yau da kullum ba a wani wata ba na Ramadan ba. Wannan ka yi a gida ta fi lada, banda tarawih da tahajjudi. Wannan a masallaci ya fi falala, domin hadisi ya tabbata, hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya bi liman tun daga sallar isha'i har aka yi sallar tarawih da shafa'i da wuturi, aka yi tare da shi complete, to za a rubuta masa ladan ya kwana yana sallah, ladan kiyamul lailin gaba ɗaya. To kaga kuskure ne a shi da wasu mutane da suke yi, in an zo ana tarawih, in aka zo shafa'i da wuturi sai a ta sulale, a ta fita, a ta fita. Baka cika tarawinka ba. Ka yi tare da liman gaba ɗaya, shine za ka samu cikakken ladan ka kwana kana sallah. Ba hana ka ba nan ka yi tarawih gaba ɗaya da liman, da daddare ka tashi kai nafila, za ka iya raka'a biyu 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 kai tai. Amma shafa'i da wuturi ka riga ka yi su a farkon dare, ba za ka maimaita su ba. Yana da kyau a gane wannan. Kaga ce ai zan yi shafa'i da wuturi na a ƙarshen dare, ka tsinke ladanka. An fara tarawih da kai rimi rimi, ana idar da tarawih sai ka fice, ba kai shafa'i da wuturi, ladanka bai cika ba, ba ka da wancan ladan. Mai cikakken lada shi ne wanda za a yi sallar isha'i tare da shi da tarawih tun daga farkon ta har ƙarshen ta har shafa'i da wuturi, shine ya samu ladan ya kwana yana sallah. Yana da kyau a gane shi ne tarawih. Sannan akwai tahajjudi, ita ce dai wacce ake ɗaukar ta ko dai a yi ta a farkon dare ko a yi ta tsakiyar dare ko ƙarshen dare. Wannan rako'in da za a ɗauka a kai su sai a dinga yin su. Ba laifi ba ne dan ba a yi an idar da sallar isha'i a ce shikenan mun daina tarawih, sai kuma dare yayi a dawo a yi wannan sallolin. Shine at-tahajjud, wacce aka dan kwanta aka yi bacci sannan aka dawo kuma ake yin ta, shine tahajjud. Da abu ɗaya ne, waccan ce aka ɗauke ta aka canza lokaci. Adadin rako'in kuma ɗaya ne, sai dai ita ana tsawaita karatu saboda ana sa ran akwai Lailatul Qadri a cikin wannan goma ƙarshen, yasa ake tsayuwa sosai. Sannan yana da kyau mu ribaci wannan Lailatul Qadri, mu ribaci goman ƙarshe gaba ɗaya. Manzo Allah ka ce iza da kalal ashur shadda mi'zara wa aiqaza ahla. Manzo Allah in goman ƙarshe ta shiga yana ɗaura ta zugensa, ko ma'ana yana zaki dantsi, ba maganar mata, sannan ibada ce kawai za a kwana ana yi. Sannan yana tada iyalansa gaba ɗaya duk a zo a ribaci alkhairin wannan rana. Kakka ya sha ruwan tsuntsaye ko irin masu dabarar nan, wai sai daren mara za a fito 21, 23, 25, 27, 29, ko kana can kana ta sharar bacci a raba alkhairi. Ko ta yiwa lissafin ya kubuce mana. Ku a wajen ku 20 ne, amma a wajen Allah 21. Ana iya samun wannan. Mu lissafin mu kenan. Wani lokacin za ga watan ya fito, ai ba na ranar ba. To kai kana lissafin 21 ne, au 21 ne, amma da biyu ne, da ɗayan ta wuce tun yaushe. Saboda haka a raya dararen shi ne kawai za a samu tabbas insha Allah ka dace da Lailatul Qadri. An gane ko? To wannan tarawih da tahajjudi suna da matuƙar muhimmanci. Matasa ana ribata su, ana shashantar da su a sa ball ko a wannan lokaci da match da ake sa ko tsakanin team kaza da team kaza, sai kaga an sa shi daidai lokacin tarawih. Wannan gazul fikiri ne na Yahudawa. Wannan ma akwai ko? To kaga kullum abin karuwa yake. Da sun sa su ɗaya su biyu, amma yanzu an ci da yawa gashi nan. Wannan shekarar ma duk za a sa, duk sai a yoye ku matasa ku tafi can, ka bata rayuwarka a banza. Lokacin da kake da ƙarfi ya kamata ka ibada sosai, amma kai kake raki. Ya kamata a ce ka taso ka rayar da rayuwar kana matashi cikin ibada Allah da bauta Allah har zuwa tsufanka. Wannan daraja ce, yana daga cikin wanda za a sa inuwa fa A ranar kiyama. Matashin da tun da ya taso yake biyayya Allah har zuwa tsufansa, akwai falala ta musamman akan wannan. Saboda haka bai kamata abin da yake na duniya ba ya shagaltar da kai daga wannan ibada ta tarawih da tahajjudi. A daure, so ɗaya ne a shekara, in ya wuce ya wuce, har abada ba zai dawo ba, sai dai wani kuma in Allah ya kai ka. Amma in kai wannan asarar, kai asara har abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana mala'ika Jibril ya zo, sai ya hau kan matakala ta farko ya ce amin, ta biyu ya ce amin, ta uku ya ce amin. Sai manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibril, na ji ka ce amin har sau uku, me kake nufi? Menene amin amin? Ya ce na farko shine wanda ya rayu da iyayensa, amma har suka tsufa, har suka rabu, suka mutu, bai nemi aljanna a dalilin ƙarƙashin wannan iyayen nasa, bai kyautata musu ba da zai sa ran ya samu aljanna dalilin kyautata musu, bai rabu da iyayensa lafiya ba. Manzo Allah ya ce irin wannan ba Allah, in Allah ya turmutsa hancinsa da kansa a cikin wutar jahannama, in an saka shi ka a fitar da shi. Allah ka jefa shi wuta, mutumin da bai nemi aljanna a ƙarƙashin iyayensa ba har suka mutu. Na biyu shine wanda tun daga Ramadan ya shiga har ya fita bai nemi aikin da za a gafarta masa, bai aikin da za a gafarta masa. Wannan ƙarshen asara kenan. Manzo Allah ya ce in an saka wannan a wuta, Allah ka ƙara turmutsa shi. Mala'ika ya ce amin, manzo Allah ya ce amin. Wannan ya ishe ka ishara kai aikin alkhairi. Abu na huɗu daga cikin mafi falala aiki da ya kamata mu yi a watan Ramadan shine as-sadaqatu wa id'amu da'am, sadaka da ciyar da abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nas fi Ramadan, ya fi kowa karanci da kyauta a watan Ramadan. Domin sadaka a wannan wata ana ninninka ta, ana ninninka ladanta fiye da sauran watanni. To shi yasa masu dabara sai suke zaki dantse wajen ciyarwa. A yi ƙoƙari a kyautata wa mutane, a ta ciyar da abinci, sadaka, duk abin da mutane suke buƙata. Ko ƙarancin sa ruwa ne kake shayar da masu azumi, ba ƙaramin lada ba. Abin da zaka iya ki. Dabino ne kake kawo masallaci na ₦50, na ₦100, iya abin da zaka iya. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Waye zai ba wa Allah ranci mai kyau, sai ninninka masa lada wanda yake mai yawa, ninki ninki mai yawa. Wannan cewa fa tafi kuma falala fa, tafi sallar da zaka zo kai, tafi qiyamul layli da zaka zo kai. Saboda ita wannan sadaka din idan ka yi ta, amfanin ta zai gami mutane da yawa. Kama a ce ka ciyar da mutum 1000, in sallah ce kuma kai kadai, kai ladan kai kadai za a baka, za ka hada da wancan? Ba za ka hada ba. Saboda haka ciyarwa tana da matuƙar muhimmanci a watan Ramadan. Kullum ka ciyar da mutum 1000, wani 100 zai ciyar, wani 50 zai ciyar, wani 10 zai ciyar, wani 5 zai ciyar. Saboda haka kana da ladan adadin mutanen da suka yi, ma'ana ka ciyar, za a baka adadin ladan azumin su. Duk mutumin da ka ciyar a watan Ramadan, mutum 20 ne, mutum 100 ne, mutum 1000 ne, mutum 2000 ne, to kana da ladan mutum 2000 in kullum kake. Wannan ba ƙaramin abu ne. Shi yasa sahabbai suka zo wajen manzo Allah suka ce, ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud dusur bil ujur, ma'abota dukiya sun tafi da lada. Su yi salluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke azumi, ya tasaddaquna fi fuduli a'mali, suna sadaka da dukiyoyinsu, amma mu ba mu da dukiyar da za mu yi. Sai maza Allah ya ce, a wai laysa Allahu qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqu, shin ku Allah bai ba ku abin da za ku yi sadaka da shi ba talakawa? Tasbihi sadaka ne, kabbara sadaka ne, salatin annabi sadaka ne, ko istighfari sadaka ne, duk wannan abubuwan. To sai ma masu kuɗi sai suka ji labari, sai suka ɗauka suna yi, ko ga azumi, ga ciyarwa, ga tasbihi, ga istighfari. Suka dawo wajen manzo Allah suka ce, ƴan uwan mu masu kuɗi fa sun ji abin da ka gaya mana a sirrance, su ma sun ɗauka suna yi. Manzo Allah ya ce, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala Allah ce yake ba da ita ga wanda ya so. Kai baka da, sun wuce ka a wannan, amma su suna da damar da za su yi sallah, a zo a haɗa kafaɗa da kai talaka, a yi sallah da su, kuma su koma gida su ciyar. Ba wanda ya kai masu kuɗi saurin samun aljanna inda sun yi amfani da dukiyarsu. Sahabbai wanda suka samu falala, wanda ake ambatansu da alkhairi har yanzu, dalilin dukiya ne. Abdurrahman dan Auf Sayyidina Abubakar ko shi ma na daga cikin masu dukiya wanda suke amfani da dukiyarsu wajen taimakon addinin musulunci da musulmai. Sai suka yi ma'ana suka tsere wa sauran sahabban dalilin ciyarwa. Ciyarwa da sadaka suna da matuƙar muhimmanci a watan Ramadan, domin ladan nan kashi ake, ba kamar sauran watanni ba. A daure a yayewa mutane baƙin ciki da damuwa a cikin wannan wata, musamman halin da ake ciki na tsanani da yunwa da saboda haka ka sa wa ɗan uwanka farin ciki. Wa man farraja musliman kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yaye wa ɗan uwansa wata damuwa da kunci daga cikin damuwa daga cikin damuwoyin duniya, to Allah zai yaye masa damuwa ta ranar lahira. Mutum ne bai da cin yau, bai da na gobe, katsam sai ya ga an yi sallama an kai masa buhun shinkafa. Wani irin farin ciki zai yi wannan? Wani irin mamakin farin cikin da zai yi wannan? Ka sa shi a cikin wannan farin cikin, ka hasko, ka duba an kai ne ka shiga wannan yanayin aka yi maka, ya zaka ji? To shi yasa aka yana daga cikin hikimar azumi, aka ce kowa ya azumi, da mai kuɗi da talaka, dan su dandana kuɗa su da yunwa da kishirwa. Sai zamto aya ga masu kuɗi bayan azumi. Wannan yunwar da suka ji a lokacin watan Ramadan, haka talakawa fa suke ji fa in ba su ci abinci ba, kishirwa in ba a sha ruwa ba, haka ake ji. Mai imani sai ya ɗau darasi a bayan azumi, sai ya ci gaba da cewa. Saboda haka sanya farin ciki da yaye damuwa a zukatan masu azumi ba ƙaramin abu ba ne, ta hanyar ba su abin da suke buƙata. Abinci ne, abubuwan da ake amfani da shi ne a wannan watan Ramadan din, na daga ruwa ne ko ruwa mai sanyi, dabino ne, haka dai duk abin da ake buƙata a samar da shi. Masu kuɗi su yawaita, a ta ma'ana a ta yaɗa shi, maƙota a wadata su, musamman na kusa da kai wanda kake tare da su mabukata ba su, wanda suke ƴan uwanka kuke dangantaka da su ba su, ga ladan sadaka, ga ladan zumunci. To sai Allah ya ninninka maka, ya haɓaka dukiyarka. Ma naqasa sadaqatun min mal, sadaka ba ta tauye dukiya, sai dai ta haɓaka ta. In ka bayan ninka ma za in ka bayan ninka ma, in ka riƙe kuma sai a tarwatsa dukiyar. Don mala'iku kullum suna sauka suna cewa, maza Allah ya ce, ma min yaumi yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzulan. Ba wata rana da za a waye gari face kowace rana mala'iku guda biyu suna sauka. Na farko yana cewa, ya Ubangiji, Allahumma a'ti mumfikan khalafan, ya Allah mai ciyarwa, Allah ka canja masa mafi alkhairin abin da ya ciyar, ka ninninka dukiyarsa, ka ninninka dukiyarsa kullum. Ɗayan yana cewa, Allahumma a'ti mumsikan talafan, ya Allah mai kamewa, matsolo, mai rowa, mai waye, Allah ka lalata dukiyarsa, Allah ka rusa dukiyarsa, Allah ka tarwatsa ta. Kullum abin da mala'iku suke addu'a ke. To shi yasa zaka ba ci gaba, duk mai ciyarwa, duk mai alkhairi, zaka ga kullum gaba yake, haɓaka yake, saboda waccan addu'a. Addu'a daga mala'iku, manzo Allah ya mata stamp, karɓaɓɓiya ce. An gane ko? Mafi mahimmanci ibada ciyarwa a wata Ramadan, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kowa kyauta a watan Ramadan, yana ninninka kyauta, yana ninninka sadaka da kuma ciyarwa. Ba abin da ya kai wannan falala da girma. Shi yasa wasu ƙasashe suke ta nema in an yi a lokacin buɗe baki, za su yi ta nema, wane zo mu je gidana ka sha ruwa, zo mu je gidana ka sha ruwa, domin kwaɗayin wannan ladan. Sannan jan hankalin da zan yi wajen cewa shine, yana da kyau mutane in za a yi cewa, a yi cewa da abu mai kyau fa. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu cikakken lada na nagarta ba sai kun ciyar da abin da kuke so. Kana cin shinkafa 'yar gwamnati, 'yar buhu ko ta kwali, sannan ka je ka siyo ko a fafata ka ba mutane, ko ba ma a fafata ba, wani zai siyo dawa da masara sai ya raba mutane. Kana son cikakken lada, za ka yi haka. Abin da za ka ci, wanda za ka amfani da shi, shi za ka ebo ka bayar, ko kaɗan ne, wanda ka bayar da mai kyau, ko kwano ɗaya ce, da a ce ka lodo abubuwa marasa kyau ka bayar. Sai ka samu cikakken lada, ka ba da abu mai kyau wanda in kai ma aka baka za ka ji daɗi, za ka iya cin sa. Falalan sadaka shine ka ɗibo ka bayar da irin abin da kake ci, ko da sadakatul fitr ne.
Shi ma irin nau'in abincin da kake ci shi zaka bayar. Kana cin shinkafa da alkama da waye, ka siyo dawa da masara ka bayar, baka kyautata ba. Yana da kyau a samu abubuwa masu kyau a yi. In sadaka kunu ne za a kawo masallaci ko kosai ko da ake yi, to ai mai kyau irin wanda zaka ci a gidanka shi zaka yi ka kawo masallaci. Su ma mutane ne wanda zaka ba. Ka sa kwai a cikin naka da nama da waye da sauransu, amma wannan kuma na wanda za ka kawo masallaci sai ka kyautata shi. To har yanzu dai wannan sadakar taka akwai gyara. An gane ko? Abu na biyar a taƙaice daga cikin abin da yake mafi falala da ya kamata a aikata a cikin watan Ramadan shine addu'a wa zikir. Addu'a da zikiri, a yawaita addu'a, a yi wa kai addu'a, a yi wa 'ya'ya addu'a, a yi wa iyali addu'a, a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa shugabanni addu'a. Lokaci ne da muke da matuƙar ma'ana buƙatar addu'a a karan kanmu. Ƙasa tana buƙatar addu'a, komai ya rikici, talauci da yunwa da rashin tsaro, wannan sai addu'a. Saboda haka dole ne a cikin sujadan mu ma'ana mu yawaita addu'a ga kanmu da ƙasanmu da shugabanninmu da iyalanmu gaba ɗaya. Saboda zamani abubuwa sun ruɗe, sun rikice, addu'a ita ce maganin komai. La yadur ma'ana la yaruddul qadara illa du'a a cikin hadisi. Ba abin da yake mai da kaddara ya canza kaddara fa sai addu'a fa. Addu'a tana iya canza kaddara. Sannan addu'a magani ce ta komai da bala'i da musifa. In kana addu'a Allah zai kare ka. Ko an kaddara abu zai same ka sai a sassauta mashi saboda falalar addu'a. Saboda haka mafi mahimmancin abin da ya kamata mu lura da shi a wannan wata shine addu'a da zikiri. Musamman addu'a da za mu yi, mu ribaci lokutan da suke lokutan amsa addu'a din, kamar misali lokacin buɗe baki. Domin hadisi ya tabbata, inna lissa'imi ma'ana da'awatu la turad, ko inna lissa'imi inda fitrihi da'awatu la turad. Manzo Allah ya ce mai azumi sallallahu alaihi wasallam yana da addu'a karɓaɓɓiya lokacin buɗe bakinsa. In kai addu'a wannan lokacin, addu'a ce karɓaɓɓiya. Bayan ka yi addu'a ma'asur wacce ta zo a sunna, zahaba zama wa tallatul uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. To sannan sai ka biyo baya kuma da addu'o'i ko me kake so a wajen Allah. Lokaci ne na amsa addu'a. Da kuma ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Mu yawaita addu'a wannan lokacin. Sannan abu na shida daga cikin mafi mahimmancin ibadar da ya kamata mu lura da shi a watan Ramadan shine kiyaye sallolin farilla ɗin nan guda biyar da na fulfulu. Sallolin farillai ya kamata a ce in Ramadan ya shiga kar ka saki ka rasa jami'i ko guda ɗaya. Mafi muni a ce ka rasa sallan ma a lokacinta, har lokacinta ya fita baka yi ta ba. Domin wannan sallolin suna daga cikin abin da suke cika azumi, cika wannan ladan azumi. Ka a saki a rasa jami'in salloli a lokacin azumi, a yi su akan lokaci a cikin jami'i, sai azumin ka ya cika. Wanda baya sallah azumin sa da saura, azumin sa ya masa babban gibi, musamman wanda baya sallah akan lokaci ko kuma baya yin ta a cikin jami'i. Yana da kyau a lura da wannan, sai ya zamto kana training ɗin kanka har bayan azumi ka ɗore ana sa. To da haka wannan shi ma abin da ya kamata a lura da shi. Da kuma na fulfulu na sallolin farille ana yi kafin sallar farilla da bayan farilla ko kamar a zahar ana iya nafila kafin ta, bayan ta ma ana iya, la'asar kafin ta ana iya, magariba kafin ta ana iya, bayan ta ana iya, isha'i ita ma kafin ta da bayan ta, haka kafin asuba. Duk wannan mu kiyaye yin su. Sannan abu na bakwai shine raya goman ƙarshe idan Allah ya kai mu. Idan aka ce an yi goman farko, an yi ta biyu, an yi zo ta ƙarshe, to mu raya ta, kan mi wasa, kan mi sakaci. Maza Allah ɗabi'arsa kenan, in goman ƙarshe ta zo yana raya ta gaba ɗaya, yana kuma taharri Lailatul Qadr, yana neman daren Lailatul Qadr, domin a cikin wannan daren ake ribatar dare wanda khairun min alfi shahar, ya fi watanni 1000 alkhairi, shekara 83 da wani abu. A rana ɗaya za ka samu wannan falala ɗin. Shi yasa aka ce lokacin daren Lailatul Qadr, rana na faɗuwa an shiga daren Lailatul Qadr, magariba kenan, rana na faɗuwa daga nan an fara Lailatul Qadr. In kai sallar magariba ta wannan daren, to ka yi ta a daren Lailatul Qadr. Isha'i ma ka yi ta a daren Lailatul Qadr. Asuba Har asuba. Saboda haka yana da kyau mu gane Lailatul Qadr yana fara tun daga faduwar rana. Duk wannan daren Lailatul Qadr, tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku suna sauka da mala'ika Jibril gaba ɗaya su bazu a duniya. Bi izni rabbihim min kulli amr. Sai aka ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan daren aminci ne har alfajir, har rana ta keto, daren Lailatul Qadr. To wannan yana daga cikin ibada mafi muhimmanci da ya kamata mu lura da ita a wannan wata mai albarka, kiyaye ko kuma lura da raya dararen goman ƙarshe. Sai abu na biyu a cikin gabar muhadarar mu shine fada'il shahr Ramadan. Daga cikin falolin, wasu daga cikin falolin wata Ramadan, nuzulul Qur'an, kamar yadda na faɗa ɗazu, Alqur'ani ya sauka a watan Ramadan ne, a Ramadan ɗin ma a Lailatul Qadri. Wannan yake nuna maka ya ishi falala ga shi wannan wata mai albarka. Ba wani wata a duniya da ya kai wata Ramadan falala. Na biyu, a cikin Ramadan ake samun Lailatul Qadr. Ba wani wata da ake samun Lailatul Qadr in ba Ramadan ba. Kuma Lailatul Qadr shine mafi alkhairin darare a duniya, domin an ce khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000 alkhairi. Sannan abu na uku daga cikin falalar wannan wata na Ramadan shine gafarar zunubai. Ana gafarta zunubai baki ɗaya. In Allah ya nufe ka, ya aka sa ka daga cikin wanda za a gafarta musu zunubai, to ana wanke mutane gaba ɗaya, a ‘yanta su daga wuta har abada. Sai ka fita ka shiga Ramadan, ka fita daga cikinsa an wanke ka gaba ɗaya, an gafarta ma zunubanka. Wannan fa yana daga cikin falalan wata Ramadan. Sannan daga cikin falalan watan Ramadan shine ana buɗe ƙofofin aljannan nan gaba ɗayansu, za a buɗe su. Sannan a rufe ƙofofin wuta, duk an rufe ta gaba ɗaya ƙofofin wutan nan. Sannan a ɗaura shaiɗanu wajen a baka dama fa ka ibada Allah. Aljanna dukkan ƙofofin su a buɗe suke. Nema aiki, ya bagi alkhair aqbil wa ya bagi shar aqsur. Haka aka ce, mai neman alkhairi gabatu, taho taho taho, ga lokacin sannan ga watan sannan. Mai shari kami, mai sharri daina, ba lokacin sa ba ne. Shi yasa daga cikin falala watan Ramadan shine kofofin aljannan nan gaba ɗaya buɗe su ake, na wuta kuma a kulle su. In banda sharri, kai wuta kake nema kuma an rufe ƙofar, kana ƙoƙarin buɗe ta. Allah ka tsare mu. Sannan shedanu ana ɗaure su, maradatu shayatin, kangararrun shedanu ana ɗaure su dan a baku dama ku yi bauta cikin aminci. Amma saboda lalacewa ta wasu matasa ko da shedanci, sannan suke buɗe kafar bal kuma ko ana sallar tarawih sai a ce to ai ta fi daɗi ko. Wannan fa ba ƙaramin masifa ba ce ba, ba ƙaramin illa kuke wa kanku. An ɗaure ma shedanu don ka ribaci dararen, ka yi bauta Allah, ka yi addu'a kana matashi, Allah ya inganta rayuwarka da kake da abubuwa a gabanka. Roƙi Allah ya gyara ibadarka da wannan rayuwarka da shekarunka, amma kana wasa. Sai a sa match ko tun daga rana akwai Ramadan ko ba da ana yi ba, za a ce to daga ranar farko wasu ma ana sallar isha'i ba sa tarawih din ma, isha'in ma ba za su yi, sai an yi da wannan ban tasu, sai a zo a yi har 12 dare, 1 dare ana bal. An gane ko? Saboda haka yana da kyau mu lura da wannan hikimar da ta sa aka ɗaure maka shedanu shine da a baka dama kai bauta Allah, cikakkiyar bauta a daren, ba wani shirme ba. Wani kwana zai yana kallo ko yana game ko yana abubuwa dai wanda ba su kamata ba. Ka kwana kana karatun Qur'ani mana ko sallolin nafilfili ya fi maka da a ce wancan abun. Wani sai raba dare har biyun dare har ukun dare yana chatting ko yana kalle-kalle fina-finai. Wannan ba ƙaramin asara ba ce. Wanda kwanta kai bacci da kai wannan dan ka samu ka tashi da daddare da kuma asuba. Daga cikin falala watan Ramadan shine a yantawa daga wuta. Aka ce a kowanne dare na Ramadan, tun daga farkonsa har ƙarshensa, Allah yana yanta bayi daga wuta har abada. A ce wane kuma shi da wuta har abada, an goge sunansa daga wutar jahannam. Kuma kowanne dare na watan Ramadan ana wannan, tun daga farkon Ramadan har ƙarshensa ana yanta bayi daga shiga wuta. Kuma kai ana neman a yanta mutum daga shiga wuta, ka je kana bai ko ka je kana abin da yake na duniya. Ka takaita shi mana a wannan wata, ka nemi Allah ya yanta ka daga wuta a wannan daren.
Domin duk dare ba daren banza a watan Ramadan. Kowanne dare ana yanta bayi daga shiga wuta tun daga farkon sa ƙarshen sa. Sannan abu na shida da cikin falalar wannan wata mai albarka shine amsa addu'a. Wata ne da ake amsa addu'a bayi. Addu'a kamar yanka wuka take a watan Ramadan, tana yi take tafiya, ba ta dawowa. Indai an kiyaye sharaɗan addu'a da kuma abubuwan da suke, an kiyaye abin da suke hana karɓa addu'a, to addu'a za ta karɓu insha Allah. An gane ko? Wannan shine a takaici. Sannan abu na uku a cikin muhadarar mu shine falalayin azumin kansa, ba wai watan ba. Mun ji falalar watan kansa, to falalayin azumin Ramadan a cikin watan Ramadan, wace falala za mu samu? Daga farko, abu na farko kai, dalili ne yin azumin watan Ramadan da ake samun aljanna. Azumi hanya ce daga cikin hanyoyin samun aljanna, domin an ce as-sawmu junnatun, ko azumi garkuwa ne, ka junnatu ahadikum min alqital. Ma'ana azumi garkuwa ne fa daga shiga wuta fa. Me yin azumi ba shi ba wuta insha Allah. Bayan na Ramadan da na nafulfulu, me yin azumi, azumin yana kange shi kamar yadda mutum yake sanya garkuwa a lokacin yaƙi, yana kare suka da ake kawo masa. To haka azumi yake kare mai yin sa daga shiga wuta. To azumi musamman a cikin watan Ramadan yana daga cikin hanya da take kai mutum zuwa ga aljanna. Abu na biyu daga cikin falalayin azumi a cikin watan Ramadan shine samun lada mai girma, domin Allahu yujzi bihi la yu'lamu miqdaru thawabihi illa Allah. Domin shi azumi Allah shi zai sa kanka da shi, ba wanda ya san gwargwadon ladan da za a ba mai azumi sai Allah. Hadisin da ya karanta da as-sawmu li wa ana ajzi bihi, Allah ya ce azumi na wani, ni zan sa kanka da shi. Ba wanda ya san menene takamaimai lada da gwaggwaban sakamako da za a ba mai azumi sai Allah kaɗai ya sani. Saboda haka wannan shi ma falalar yin azumi musamman a cikin watan Ramadan. Sannan daga cikin falalar azumi a cikin watan Ramadan shine tahzibun nafsi, yana tsarkake zuciya, yana tsarkake rai da zuciya. Zuciya tana samun tsoron Allah dalilin azumi, shine la'allakum tattaquna din da aka wajabta muku azumi ko kwa samu tsoron Allah dalilin azumi. Idan azumi bai karyar da zuciyarka ba, ba abin da zai karyar da ita. Domin azumi dukkanin gabbai suna yi, kamar yadda muka ji ɗazu, komai naka fa sai azumi: harshenka, idanka, hannunka, ƙafarka, farjinka ko bakinka, duk suna azumi. To dalilin wannan sai ta kawa ta shiga, sai ta yi tasiri, kuma sai a tsarkake zuciyar mai yin azumi. Za ka samu zuciyarsa ta yi tas, an wanke ta, ta imani ya shiga, tsoron Allah ya shiga saboda dalilin wannan azumi. Sannan abu na huɗu daga cikin falalayin azumi a watan Ramadan shine ra'ayatun atyaf min almiski. Mai azumi bakinsa ƙanshi yake fiye da ƙanshin almiski. Shine aka ce canjawar bakin mai azumi a lokacin da yake azumi, wannan warin a wajen Allah ya fi ƙanshin almiski. Wannan warin da yake fita, ko da ba wai komai kake cewa ba fa, wannan warin da kai, ma'ana saboda yunwa hanjinka ba komai, ba ruwa ba abinci, sai wannan warin ya dinga fitowa. To wannan warin da yake fita, aka ce ƙanshinsa a wajen Allah ya fi turaren almiski. Saboda haka wannan shi ma falala ce, yana da kyau mu gane wannan kuma mu dibaci wannan, mu yawaita aikin alkhairi da kuma gyara azuminmu da kange shi daga dukkan abubuwan da suke abubuwa marasa kyau da abubuwan ƙi. Sannan a taƙaice abu na gaba a cikin muhadarar mu shine, duba da lokaci, wasu ayyuka da ya kamata mu lura da su bayan Ramadan. Bayan Ramadan, wannan an takaita ne. Akwai abin da ya kamata, ba wai azumi ya zo ya wuce kawai ba shikenan. A'a, mu lura da wasu abubuwa kamar haka. Na farko akwai sadaqatul fitr, sadaka fidda kai da ake yi. Ko manzo Allah ya wajabta ta sallallahu alaihi wa sallam akan ɗa mai yanci da bawa da mace da namiji da yaro da babba, duk za a fita musu mudanabi Guda huɗu, arba'ata amdad, mudunnabi guda na guda huɗu, sa'i ɗaya, kwano ɗaya kenan. Za ka fitar wa kanka da 'ya'yanka da duk wanda suke ƙarƙashinka kake ci da su, ko da ba 'ya'yanka ba, za ka fitar musu. Sannan matasa a yi hoɓɓasa, ko in ba ka fito wa kanka wannan shekara kamar fito kullum ka makale ko a ƙarƙashin mai gidanku yana fitan ma, kuma kana da dukiya, kana da kuɗaɗe da kake samu, waya hannunka ma ta kai 100,000 nawa, ko kuma ka kasa fitowa kanka sadaqatul fitr. Ya kamata ku sauƙaƙa wa iyayenku, ko kwano ɗaya dai da zaka fitar naka, ai ka samu ka yi wa mai gidanku, ka samu masa sauƙi. Sai ka ce to da mai gida, wannan shekara Allah ya kama zan fara fitowa kaina. Ba wai sai mai aure ba fa. Sun ɗauka cewa su matasa sai mai aure shine zai yi sadaqatul fitr, sai mai aure zai yi layya. Ko wani yana da miliyoyin kuɗi bai da aure baya layya. Ba ka son falala layya? Ai ba sharaɗin aure, ba sai an yi aure ake layya ba, ba sai an yi aure ake sadaqatul fitr ba. Ka fitar wa kanka alal akal kai kaɗai a matsayinka na azib gauro, ko fitar wa kanka, shi ma wance ya fitar wa kansa, wance ya fitar wa kansa, an rage wa iyaye. An gane ko? Ya ma hori ko? To yana da kyau mu gane wannan. To mutum zai fita wa kansa da matansa da 'ya'yansa da duk wanda suke ƙarƙashinsa suke cin abinci. Wannan yana da kyau mu lura da wannan, domin an ce duhuratan lisa'im wa dumatan lil masakin. Sadaqatul fitr tana tsarkake mai azumi daga lagawo da abubuwa masaki, abubuwan ƙi kai da yayi a lokacin Ramadan, sai a ciccike masa a wawanke, sai a ciccike wannan azumin nasa dalilin fitar da ita, kuma ba ka yi. Sannan ciyarwa ne da miskinai, ko ga miskinai za a ba su abinci wanda za su ci ana gobe sallah, ba sai sun fita sun nema ba, an sa musu farin ciki. Yana daga cikin hikima. Sannan ibadar da ya kamata mu lura da ita bayan azumi shine salatul eid, sallar idi. Yana da kyau mu je sallar idi bayan Allah ya kai mu mun yi azumi lafiya da rai da lafiya an gama. To har yanzu ibada fa da saura, sai a tashi a je sallar idi, maza da mata da kowa. Malamai da yawa sun taɓa akan sallar idi wajibi ce da yawa, saboda wancan hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu yana fitar da, yana umarni a fitar da ƴan mata su fita sallar idi, da tsofaffi da masu haida, har marasa tsarki aka ce su fita su je su halarci alkhairin wannan rana da addu'ar musulmai. To da yawa malamai suka ce wannan sallar idi suna ce ta wajibi, wajibi ne a fita yi. Manzo Allah bai taɓa fashin ta ba a rayuwarsa, duk da nafila ce, to amma yana da kyau, tana da ƙarfi, a je a yi a samu lada. Ba a nafila in an je sallar idi, sannan bayan ta ma ba a nafila in an je, zama ake, ba tahiyatul masjid a musalla inda ake sallar idi, ba a nafila in an je, kawai zama ake. Sannan sai ka zauna ka ci gaba da kabarbari har liman ya zo a yi sallah. An idar da sallah nan ma ka taho, ba za ka yi nafila. Sai dai in ka dawo gida in kana so sai ka yi. Yana da kyau a gane wannan. A ita ce sallar idi. Sannan abu na gaba da ya kamata mu aikata bayan mun gabatar da azumi shine yin addu'a, mu yawaita addu'a, Allah karɓa mana ibadun da muka yi a watan Ramadan, da ibadun da muka yi da addu'o'i da muka yi, Allah karɓa mana, Allah ka sa karɓaɓɓu muka yi. A ta wannan addu'a, a ta addu'a, Allah ya karɓa. Sannan abu na huɗu da ya kamata a lura da shi bayan Ramadan shine musalta ayyuka na Ramadan da aka yi bayan Ramadan ya wuce. Sadaka da ake yi, a ci gaba da kwatantawa. Sallolin nafulfulu da ake, a ci gaba da kwatantawa na sallolin farillai da kafin su da bayan su da qiyamul layl, mai kwatanta. Ka a ce ka zamto kai baka sallar dare sai Ramadan, Ramadan kawai. Wani tun da aka yi tarawih, aka yi tahajjudi, bai taba tashi da daddare ya sallar dare ba. Ko shi yasa aka ce to wannan matacce ne, ko a mai kabbara guda huɗu ya zama gawa, wanda zai zama to baya tashi. Ko mu yaƙi zuciyarmu, mu dan dinga kwatanta, ko a wata so ɗaya kana yi, ko a sati so ɗaya, ko bayan wata kaza ka dinga yi. Ka a ce sai Ramadan, Ramadan kawai kake sallar dare, wannan aibi ne. Shi ma mu dinga kwatantawa sallar dare da muka yi a Ramadan da kuma addu'o'i da kuma sadaka da ciyarwa. Ka a ce mutum kwata-kwata shi ya naɗe hannunsa, Ramadan ya wuce ba ma ya daina ciyarwa, ya daina taimako, ya daina sadaka. A'a, da saura. Malamai suka ce yana daga cikin abin da yake nuna an karɓi ibadunka na Ramadan shine in ya wuce a ga kana kwatanta irin waɗannan abubuwan.
In sallah ce kana kwatantawa ta nafila, in azumi ne ma kana kwatantawa, in sadaka ce kana kwatanta, har Ramadan ya wuce, bayan ya wuce za a ga kana yi. To alama ce, bishara ce, Allah ya karɓa azuminka da ya wuce. Wannan yana da kyau mu lura da wannan. Abu na biyar shine lizumtar biyayyar Allah a kowane lokaci bayan Ramadan ya wuce. Da yawa Ramadan za a ga masallatai ba masaka, wanda ma baya fitowa sai shekara shekara, sai ga masallatai suna cika. Amma da zarar an ce yau ɗaya ga sallah, biyu ga sallah, Allah sarki, masallaci ko ya yauyi, sai yan al'ada wanda aka saba yau da kullum suna zuwa. To kan mu zamto wannan, mu lizumci biyayya Allah a kowane lokaci, da Ramadan da bayan Ramadan da kafin Ramadan. Sallar nafilfulu mu dinga yi, sannan sallar farilla a jam'i mu dinga yi. Saboda haka wannan yana daga cikin ishara, alama ta cewa ibadunmu sun karɓu, musamman watan Ramadan ɗin da muka gabatar. Wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci, lizumtar biyayya Allah a kowane lokaci a cikin dukkanin watanni na shekara. Ka a ware wani wata kaɗai, ko da ba mu yi duka ba da muke a Ramadan, a dinga ɗan kwatantawa, ɗan misaltawa, ko ya yake, ana ɗanyi, ana ɗanyi, ana ɗanyi. To wannan alkhairi ne. Sannan abu na kusan ƙarshe a muhadarar mu shine wannan wata wata ne mai alfarma, mai falala. Kada mu yi sakaci ya zo ya wuce ba mu ribaci komai ba na aikin alkhairi. Kowa da irin abin da Allah ya bashi wanda zai iya yi. Talakawa, akwai ibadu da Allah ya hore muku za ku, ko da baka da ko fucika, ga ibadu nan da yawa. Kuka ce kai talaka, Qur'ani in ka riƙe shi ya ishe ka, kai tai ko kai ta karanta shi, istighfari, salatin annabi. Baka da abin da za ka yi sadaka, sai kai ta wannan, sai ka kuma wani da yawa. Masu kuɗi, wataƙila wani kasuwa yake zuwa, wani aiki yake zuwa, bai da dama ko bai da lokacin da zai zo na karanta Qur'ani ko ya ta istighfari, sai ya ta ba da sadaka, ya ta ba da sadaka, ya ta zakka, abin nan zakka ce ko fa sadaka ce ta nafila, a ta yi ciyarwa. Kaga yayi kwabarin din wancan matsala. Ko kai kuma da baka da abin ciyarwa, dage da ibadu iri-iri, karatun Qur'ani, salatin annabi, istighfari, hailala, tasbihi ko nafulfulu, sai ya zamto ka samu ka dan hahaɗa abubuwa. Masu kuɗi, in ka samu rauni baka iya karatun Qur'ani ba ko, to sai ka ya zamto kana ba masu Qur'ani suna karanta. Wanda ya karanta ya sauka 10 ko 20 ko 30, kana da ladanta, tunda ka ba shi abinci ya ci. A samu masu karatu, masu talakawa mabukata, a je a yi ta ba su. Wannan ibadun da suke yi za ka samu ladansu bayan ladan azumi, bayan ladan azumi, to ga ladan karatun Qur'anin da suke yi, ga ladan istighfarin da suke, ga ladan kaza da suke yi. Saboda haka mu lura da wannan ƙwarai da gaske, kada mu bari ya wuce mu ba tare da mun yi mu kwatanta aikin alkhairi ba. Sannan abu na ƙarshe a cikin muhadarar mu shine a mu dage mu sa tsoron Allah a cikin zuciyarmu, mu sami ikilasi a ayyukanmu, mu yi dan Allah duk abin da za mu. Shine ginshikin ayyuka gaba ɗaya. Duk wannan muhadarar tamu gaba ɗaya, in aka cire ikilasi ta rushe. Duk abin da na faɗa ɗin a cikin wannan muhadara, in babu ikilasi babu shi, aiki ne rushashe. Sallolin da karatun Qur'anin da waye duk, in babu ikilasi dan Allah, to duk a wannan a banza yake, ya rushe, ba karɓaɓɓe ba ne. Ya zamto kayi dan Allah kuma ya dace da yadda manzo Allah ya koyar, to shine sai mu samu ladan. Sai mu yi dan Allah, mu nemi yarda Allah, kuma mu nemi Allah ya karɓa mana, mu nuna gazawar mu a wajen Allah. Ba wai dan mun yin ba ka dinga ganin kai kayi wa Allah wani abu, har yanzu baka wani abu. Kan mu dinga jin cewa fa mun yi wani abu fa. Duk ibadar zami, kar ka dinga nuna cewa kai ai na Allah ne, ka yi fa ƙoƙari fa. A'a, ka nuna fa har yanzu baka yi abin da ake so ba. Ka yi tawadu, ka yi kankan da kanka. Haka annabawa suke da salihan baya, kullum suna ganin sun gaza, kullum suna ganin har yanzu ba su cika abin da ake so su yi ba. To sai mutum ya zauna lafiya. Amma mutum yana kafafa, yana ganin shi fa wani ne fa, ana ibada da shi ta Ramadan, tarawih da waye da tahajjudi, duk da shi ake yi, yana ganin na musamman ne, to sai ya je rusa abin nan ɗinsa bai sani. Allah ka ba mu ikhlasi. Allah Ubangiji madaukin sarki, Allah ka ba mu dama wajen aikata ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Idan ma'aikata, Allah ka karɓa mana, na kurakurai Allah ka yafe mana.
Allah ka sa mu ga wannan wata cikin aminci da lafiya da imani, sannan mu ga ƙarshen sa shi ma cikin aminci da lafiya da imani. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta a wannan wata daga shiga wuta har abada, mu da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da dukkanin al'ummar musulmai baki ɗaya. Sannan halin rayuwa da kunci da tsanani da tashin hankali da yunwa, Allah ka yaye mana. Albarkar dukkanin ibadunmu da za mu yi a wannan wata mai albarka, muna tawassali da wannan. Allah ka yaye mana dukkanin hali da muke ciki na rashin da duk abin da yake na damuwa da abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka yaye mana. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Sannan wanda suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa da kuma sauran abubuwa marasa kyau, Allah ka yaye mana. Sannan muna sanar da cewa sai Allah ya kai mu a bayan Ramadan kuma za mu ci gaba da karatuka insha Allah. Wannan shine muhadara ta ƙarshe a wannan wata, sai kuma Allah ya kai mu bayan sallah. Sai dai tafsiri kuma Allah ya kai mu na wannan shekara 1 ga Ramadan za mu fara shi. Allah ka ba mu sa'a, Allah ka ba mu ikon karanta daidai, ka ba mu lada. Abin da yake na kuskure, Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.